Mu gode Allah da ya kawo mana Annabi Muhammadu da addinin Musulunci ga baki ɗaya. Mu gode ma Allah akan haka. Ya zo mana da su ga baki ɗaya.
Kuma ya zo mana da la ilaha.
Ya zo mana kuma da la ilaha illallahu. Ya ce mu shewa na cewa mu gode wa Allah da ya ba mu Shehu Tijjani a cikin waliyai. Ya ce Shehu Tijjani ya zo muna da wazifa da zikirin Juma'a da lazumi da ɗariƙar gabaki ɗayanta. Ya ce da lazumi da wazifa da zikirin Juma'a, wa'anda su ne ɗariƙar da muke karantawa. Shehu na cewa ba mu yi zamani da Shehu Tijjani ba, ba mu yi zamani da manzon Allah ba, sannan Allah ya haɗa mu da watan Shehu Ibrahim Inyass. Ya zo muna da labaransu da bayani duka baki ɗaya. Shehu na cewa mu gode wa Allah akan haka. Shehu na cewa mu riƙe addininmu da kyau da kyau.
Mutane da suke shiga mutane suna ce su ƴan ɗariƙa ne, wanda ake su ƴan haƙiƙa ne.
Shehu na cewa akwai waɗansu mutane waɗanda suke shiga cikin mutane suna ce masu su ne, wato shehu na cewa su ne dai 'yan haƙiƙa.
Suna ce su ma ƴan ɗariƙa ne.
Wai su ma wai 'yan ɗariƙa ne.
A'a, ba ƴan ɗariƙa ba ne.
Shehu ya ce a'a, ba 'yan ɗariƙa ba ne.
Ɗariƙa ma sai dai shaidaniya.
Shehu ya ce in suna ma dai ɗariƙa, amma dai sai dai shaidaniya, ba Tijjaniya ba.
Shekarar 80 a duniya.
Ya ce shehu na cewa Shehu Tijjani mai ɗariƙa shekara 80 a duniya.
Wannan shekara 80 duka da ya yi.
Shehu na cewa a cikin wayannan shekaru da Shehu Tijjani ya yi
80.
Na 80 ɗin.
Ba a taɓa ganin yana sake da addini ba.
An shehu na cewa ba taɓa ganin Shehu Tijjani yana sake da addini ba.
Kuma khalifarsa Shehu Ibrahim.
Shehu ya ce sannan kuma khalifarsa shi Shehu Tijjani, wata ma'ana Shehu Ibrahim.
Ko kaɗan ya ce ransa ya gode wa Allah da ransa ba taɓa tunanin wani abu na sabon Allah ya aikata ba.
Ya ce Shehu Ibrahim na cewa ya gode wa Allah wanda ransa bai taɓa tunanin wani abu na saba ma Ubangiji shi wata Allah tabaraka wa ta'ala.
Na gode wa Allah, Allah ya kiyaye zuciyata, ban taɓa ganin zuciyata tana karkata zuwa ga wani abu da bai halatta ba ga musulunci.
Ya ce Shehu Ibrahim na cewa ya gode wa Allah da zuciyarsa ba ta taɓa karkata zuwa ga sabon Ubangiji ba, saboda yana gode wa Allah akan haka.
Kuma ya ce, Nesa ya ce bai yadda mace ta shigo ɗakinsa zuwa ziyara ba.
Ya ce Shehu Ibrahim na cewa bai yadda wata mata ta shigo ɗakin shi wai da sunan ziyara ba.
Sai dai ya fito waje ta yi ziyara tare da sauran.
Ya ce sai dai in Shehu Ibrahim ya fito waje, sannan matar ita ta zo ta yi ziyara a waje.
In ka ga mace a ɗakina, ya ce in ka ga mace a ɗakina.
Ya ce Shehu Ibrahim ya ce in ka ga wata mata a ɗaki na.
Wal hala'ili aw al maharimi aw malaktu min khadimi, sai dai matata ta halal ko kuwa ‘'ya'yana ko ‘'yan uwana haramtattu ko kuma baiwata.
Ya ce in kun ga wata mata a ɗakinsa, to sai dai matarsa ko ‘'ya'yansa ko kuma ‘'ya'ya waɗanda suke wata ma'ana haramtattu, amma dai ‘'ya'yansa ne na dangi, to amma su ke nan waɗanda za a gani tare da shi.
Sai kuma baiwa hadima.
Sai kuma baiwarsa hadima ta gida.
Saboda haka kowa ya dangana wa Tijjaniya waɗannan miyagun abubuwa bai san Tijjaniya ba.
Shi na cewa kowa ya dangana ma Tijjaniya waɗannan abubuwan da ake faɗar nan.
Bai san Tijjaniya.
Ya ce bai san Tijjaniya ba.
Faila.
Gode wa Allah, gode wa Allah.
She na cewa mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. She na cewa alhamdulillahi.
Wata rana wani bako ya zo, muƙaddami ya sauka a Kano.
Ya ce she na cewa wata rana wani bako muƙaddami ya zo ya sauka a Kano.
Aka kai shi masauki.
Shehu ya ce sai aka kai bakon a masauki.
Da daddare sai ya ji ana matsa masa ƙafafuwa.
Ya ce wannan bakon da daddare sai ya ji ana matsa masa ƙafafunsa.
Kuma hannun hannun mace ne.
Ya ce kuma hannun nan da ya ji to watan ma'ana dai hannu ne na mace.
Ya ce, "Kai, wa yake taɓa min ƙafafuwa?"
Sai bakon ya zace, "Kai, wane ne yake taba mini ƙafafu?"
Sai matar ta ce, "Ni ce."
Sai ita matar ta ce masa, "Ni ce," da sanyin murya irin nasu.
Ya ce, "Alhaji ne ya turo ni zo maka hidima."
Sai ta ce masa, "Alhaji dai ya turo ni da in zo in maka hidima."
Sai ya ce, "Wani Alhaji?"
Sai ya tambaye ta, "Wani alhajin?"
Ya ce, "Alhaji mai gidan nan."
Sai ta ce masa, "Alhaji mai gidan nan," a irin nasu lafazi na mata.
To ki je ki kirawo shi.
Sai shi bakon ya ce, "To je ki kirawo Alhaji ya zo."
A kira Alhaji ya zo.
Da aka kira Alhaji ya zo kuma,
Sai bako ya ce, "Kai ne ka turo matan nan ta zo ta yi min hidima?"
Da Alhaji ya zo sai ya tambaye shi, "Kai ne ka turo wannan matar ta zo ta yi mani hidima?"
Ya ce, "Akramakallah, ai ni ne, ni ne."
Ya ce, "Akaramakallah, ai ni ne, ni ne, ni ne, shi ne, shi ne."
Ai ba komai, ba komai.
Ya ce, "To ba komi, ba komi."
Shi mutumin.
In ji shi mutumin.
Sai shi muƙaddamin bakon ya ce, "Ba komai kace?"
Sai shi mutumin muƙaddami sai ce, "Ba komi kace?"
Ya ce, "Eh."
Sai ya ce masa, "Eh."
Ya ce, "Ka je gidanka, ka ɗauko min wuta a kasko."
Ya ce, "Ka shiga gidanka, ka ɗauko mini wuta a kasko."
In ka ɗauko ka kawo,
Shehu ya ce, "In ka ɗauko wutar ka kawo a kasko,
za ka sa zakarinsa a wutar ne fa in gani saboda tabbata ba komai."
Ya ce, "Za ka sa zakarinka a wutar ne don in tabbatar da cewa ba komai."
Ya kawo wutar.
Da ya kawo wutar, Zai kawo wutar.
Ya ce zai kawo wutar.
Shehu ya ce, "Ai ba zai kawo wutar ba."
Saboda haka shaidanci ne wannan duka.
Shehu na cewa wannan abubuwan suke faruwa dai kowa ya sani cewa shaidanci ne.
Ba mutanen mu ne suke yi ba.
Shehu na cewa ba mutanenmu ne suke yi ba.
Maƙiyanmu ne suke yi don su ɓata mana suna.
Ya shehu na cewa maƙiyanmu ne suke yi don su ɓata mana suna, ba za su iya ba. Shehu na cewa mu ce alhamdulillah, mu gode wa Allah.
Kowane ɗan Tijjaniya yana da maƙwabci, kowane ɗan Tijjaniya da maƙwabci wanda baya Tijjaniya.
Shehu na cewa kowannen mu ɗan Tijjaniya yana da maƙwabci wanda ba Batijjane ba ne irinsa.
A tambayi su masu marasa maƙwabtan namu, suna ganin haka muke yi da matan mutane?
Shehu na cewa a tambayi wayannan maƙwabtan wayanda ba 'yan Tijjaniya ba, wai haka muke yi da wayansu matan wanda ba namu ba? A tambaye su maƙwabtan.
Kowa ya san ba haka ba.
Shehu na cewa kowa ya san mu 'yan Tijjaniya ba haka ba ne ba.
Ba ma wasa da matan mutane.
Shehu na cewa mu 'yan Tijjaniya ba ma wasa da matan mutane.
Ba ma wasa da sallah.
Shehu na cewa ba ma wasa da sallah.
Duk wanda bai sani ba ya sani.
Duk wanda bai sani ba, in ji Shehu, ya ce ya sani.
Akwai wani mutum ya yi aure.
Shehu na cewa akwai wani mutumin da